Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Abin da aka gasa shi ya ga wuta, kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sauri Mubajjal ya ajiye abincin ya nufi ɗakin Hajiya Babba. Da sallama ya shiga ya same ta sai kuka take cikin ɗakin zuciya ya ce, "Ami, me ke faruwa? Me kika yi wa Daɗi ya dake ki? Ami, wallahi abin da Daɗi yake miki ya fara isa na. Wannan wani irin abu ne a ce matarka ta sunna kana dukanta? Wannan ai ba adalci." Bai ƙarasa ba Hajiya Babba ta wanke sa da mari tare da ce, "Kar na sake jin haka daga bakinka akan mahaifinka." Ganin ranta ya ɓaci ya ce, "Ami, ki yi haƙuri, ba zan sake ba." Nan ta rungume shi ta saki kuka mai ciwo, shi ma kukan yake, sai can ya miƙe ya nufi fita. Har yanzu Hajiya Kaka tana falo, wani harara ya ɓalla masa don wallahi haushinta yake ji. Ai tana ganin daɗin su yana dukar mahaifiyarsa amma bata hana shi ba, ya wuce fat ɗinsa yana jin wani baƙin ciki. Haka rayuwar gidan biyun nan ta ci gaba da wankana kamar yadda Sultana take samun tsana a ko'ina. Har yanzu dai bata sauya zani ba, haka gidan Daɗi ma da ba su daina faɗa ba, Daɗi kuwa bai gaji da dukan su ba. Hajiya Kaka kuwa bata daina dariyar muguntar tata ba. Haka malam sai ba kullum tana wajen Sado mai shago yana shafe mata jiki. Yau ma kaman kullum Sultana na zaune a Islamiyya ita da ƙawarta Walida. Wata ƙawarsu ce Bilkisu ta zo ta ce, "Ke mara asali, tashi min daga wajena." Sultana ta ɗago cikin ɓacin rai ta ce, "Haba Bilki, wannan wani irin magana ne? Abin da wasu suke gaya min yau ke ma shine kike faɗa min?" Walida ta ce, "Wallahi Bilki kin ban mamaki. In kuma ai nan kowa ya san wajen zaman Sultana ne, don haka wallahi ba za ta tashi ba." "Ke dalla gafara can, ban yi da ke ba, wa ya sani ma ke ma ko ba 'yar asalin ba ne." Kamar ta cewa Bilki Walida ta sha kamar ta ce kamar cewar Bilki Walida ta ɗaga hannu za ta wanke Bilki da mari, Sultana ta yi saurin riƙe hannunta ta ce, "Kar ki haka Walida, rabu da ita." Bilki ta duka tsaki ta yi gaba abinta. 'Yan aji suka kwashe dariya don duka sun tsani Sultana, ga ba a san asalin ta ba. Gashi duk tafi 'yan ajin ƙoƙari da kuma kyau, ga kamun kai, ba ruwanta da shiga abin da bai shafe ta ba. Malamai da yawa suna son ta, amma in sun ji abin da ake cewa na rashin sanin asalinta sai su janye jiki da ita. Bayan an tashe su ne sun taho daga Walida, daidai kwanar gidan Sultana suka tsaya. Walida ta kalli Sultana ta ce, "Ƙawata, gaskiya akwai abin da Umma take ɓoye miki. Ba wai wani kawai tsintar ki aka yi ba, akwai babban abu da yake tare da ki. Ki je ki tunkari Umma. Ki je ki tunkari umman ki, wataƙila ta gaya miki wani abu, don wallahi ni ma an hana ni kula ki." Sultana cikin mamaki ta ce, "An hana ki kula ni kuma Walida? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akalfuni khairan minha. Shikenan Walida, masu so na a duniya saura Umma kawai, tunda ke ma an raba mu." Walida ta ce, "Ki yi haƙuri Sultana, ni kaina ban ji daɗin hakan ba, sai dai furucin da mama na ta yi a kaina na in na sake kula ki sai ta tsine min." Cikin tashin hankalin Sultana ta ce, "Ba za ta tsine miki a kaina ba wallahi, insha Allah ni ma ba zan sake kula ki ba." Daga haka Sultana ta shige tana wani irin kuka mai ban tausayi. Walida ma ta tafi tana kuka don ba ta so ta rabu da aminiyar tata, ba don ita ba da ba don ita ta fara ƙawance a duniya ba, amma gashi za su rabu. Kai, wannan wani irin lamari ne haka? Allah ya warware wannan ƙullin, ke ma Allah ya sa ki zama mai 'yanci kamar kowa. Wani mutum haka take ta zancen zuci har ta isa gida. Sultana ta shiga falo da wani irin kuka don yau duk yadda ta kai da sallama yau bata samu damar yi ba. Ta durƙushe a gaban mahaifiyar tata, ta haɗa hannayenta biyu alamar roƙo ta ce, "Umma, don Allah don Annabi ki gaya min gaskiya, ni waye, su waye iyayena? Wallahi in baki sanar min ba zan kashe kaina, na gaji da wannan rayuwar. Wannan wanne irin tashin hankali nake ciki? Wallahi har na ji na fara tsanar kaina. Wallahi Umma, in baki gaya min ba zan kashe kaina. Umma, in akwai abin da ya fi tashin hankali ta shiga ta ga tana kuka sosai don tana ganin yau abin da ta jima tana ɓoye shi tsawon shekara 22 yau zai fito fili. Ta fara da cewa, "Sultana, ki yi haƙuri da abin da zaki ji daga bakina. Ni dai asalin suna na Halimatu Sadiya." Na Umma ta sanarwa da Sultana komai da ke faruwa, ta ƙara da cewa, "Sultana, kin ji abin da kike son ji, kuma ina so ki riƙe mutuncinki. Ki yi haƙuri da ƙaddarar da ta zo miki." Jin Sultana ta yi shiru ne Umma ta kai duban ta gare ta, amma me za ta gani? Sultana ne kwance ko motsi ba ta yi. Abin da Umma bata sani ba, tun gama bawa Sultana labari ta yanke jiki ta faɗi. Umma da sauri ta saure ta tare da kiran direba suka wuce hospital. Umma ta jijjiga Sultana tana faɗin, "Kar ki mutu ki bar ni Sultana, ke kaɗai kika rage min a duniya, kar ki tafi." A haka har suka isa, suna isa likitoci suka karɓe ta a guje suka yi emergency da ita. Sai da ta yi 2 hours sannan suka samu suka shawo kan lamarin. Ba komai ne ya haddasa mata sumar ba illa tsoro da kuma mamaki da matsanancin tashin hankali da ta shiga. Nan take ciwon zuciya ya shige ta, nan suka kai ta ɗakin hutu. Ita ce bata farka ba sai asuba. Umma tana zaune tana zabga uban tagumi. Tun tana hawaye har ya kafe ya daina zuwa.
Sultana ta fara buɗe idanuwa a hankali har ta buɗe su duka akan mahaifiyar ta. Nan abin da ya faru ya fara dawo mata, wani kuka ta sake mai rikitarwa. Kuka take sosai, Umma ba ta yi yunƙurin hana ta ba don ta san dama dole za a rina, amma duk kukan da za ta yi shi zai sanyayar mata da zuciya. Sai da Umma ta gabata da niyyar dainawa sannan ta je ta dafa tana cewa, Sultana, haƙuri zaki da abin da ya same ki kamar yadda na yi haƙuri, insha Allah komai zai zama tarihi. Nan umman ta kwantar mata da hankali har ta yi shiru. Umma ta haɗa mata tea mai kauri sannan ta miƙa mata ta taimaka mata ta yi sallah. Sado na gani a bakin ƙofar gidan su Mubajjal ya tura yaro ya kira masa Nusaiba da Salma suka karɓi sweet. Ai ko da gudu suka zo, yayi saurin ɗaga Nusaiba suka shiga shago. Salma ta bi su, suna shiga ya gama leƙe-leƙensa bai ga kowa ba. Nan ya ja zip ɗin wandonsa ya cire ya ce wa Nusaiba zo su sha sweet. Nan Nusaiba ta taho ta kama tasa a baki ta fara sha. Wani irin nishi Sado ya yi tare da miƙa ya ce wa Salma ta zo ta sha. Salma ta noƙe kafaɗa alamar ba za ta zo ba. Daga ƙarshe ma ta yi ficewarta ta yi gida abinta, ta yi gida abinta. Haka Nusaiba ta yi ta shan ayabar Sado yana wani shafa ta tun yana shafa jikinta a hankali har ya dawo shafa ta da ƙarfinsa. Nusaiba ganin kamar Sado ba shi da hankali yasa ta miƙe ta ce, Sado baka da hankali ne. Daga haka ta'arta ta yi gida abinta. A nan zan ja hankalin iyaye akan sake da suke yi wa 'ya'yansu. Kar ku manta amana Allah ya baku, muddin baku yi wa 'ya'yanku tarbiyya ta gari ba, Allah sai ya tambaye ki, Allah sai ya tambaye ku tarbiyyar da ya baku. Iyaye, kuna lura da shige da fice na yaranku, kuna lura da su waye yaranku suke mu'amala. Allah ka tsare mana zuri'ar baki ɗaya. Nusaiba ta shiga gida da gudun, tana zuwa ta samu Hajiya Kaka tana kallon TV, ana nuna wani fim ɗin Daɗin Kowa a tashar Arewa 24, sai sheƙa dariyarta na hauka take. Nusaiba ta faɗo mata ai a kai. Salma da ke gefe ta ce, Acci Nusaiba, Sado ya baki tweet ɗin? Nusaiba ta ce in. Hajiya Kaka ta ce, o'o, wani irin tweet ya baki na ga yau baki shigo da shi ba? Nusaiba ta ce in kaka, a jikin shi yake tweet ɗin. Kaka ta yi bata gane komai ba, ta yi tsaki ta ci gaba da kallon ta. Duk abin da suke Hajiya Babba tana kallon ta tana jin su. Ta zo ta ce, ke Nusaiba, wanda abu ya baki? Nusaiba ta yi shiru. Hajiya Babba ta daka mata tsawa tare da cewa, dan ƙaniyarki ba za ki yi magana ba? Hajiya Karama ne ta zo ta janye Nusaiba tare da cewa, a'a Hajiya Babba, kar ki fasa wa ɗiyata dodon kunne. Ehe, ya yake mata abu cikin tsawa tsawa, gaskiya bana so. Hajiya Babba ta ce, Allah ya baki haƙuri, amma ya kamata ki tsaya ki binciki yarki. In ya bani haƙurin ki ƙwace in naki ne. Kar ki gaya min maganar banza. Nan fa cacar baki ya kaure. Hajiya Kaka tana, au za ku fara faɗan naku ne karnuka hambaɗaɗɗu. Amma ina ba su ma san tana yi ba, kawai su kan saukan duka suka ji ta ko'ina. Ihu suka hau yi suna tsalle, ba kowa ba ne face Daɗi da tunda farawarsu yake tsaye, ganin ba za su daina ba ne yasa ya ɗauko wayarsa ya fara jibgar su. Hajiya Kaka dariya take kamar ba gobe, har da yar taka rawar ta tsabar dariya, sai da ya faffasa musu jiki kafin ya rabu da su. Kowa ta ji jiki ta yi ɗaki. Da daddare Mubajjal ya shigo don duba lafiyar mahaifiyarsa, don babu abin da yake shigo da shi fannin su sai cin abinci ko duba mahaifiyarsa. Yana shiga ya same ta kwance ta rufe jikinta da blanket, duk zafin da ake yi. Da sauri ya ƙarasa yana, Ammi, me ya same ki? Ai kuwa yana isa ya ga fuskarta ta kumbura, ga shatin waya a jikinta alamar an dake ta. Da sauri ya miƙe ya hanyar waje. Hajiya Babba tana kiransa amma ina, sam baya ma jinta. Bai tsaya ko ina ba sai ɗakin Hajiya Kaka, tana kwance tana aikinta da ta saba na kallo. Ya kwaɗa mata wani gigitaccen mari wanda sai da ya sa Hajiya Kaka ta faɗo daga kan kujera tana kwarma ihu, wanda sai daga ya sa Daɗi da ke ƙoƙarin shigowa firgita ya nufi ɗakin Kaka da sauri. Yana isowa daidai lokacin da Mubajjal ya sake ɗauke Kaka da wani tafin. Kukan kura Daɗi yayi zai kama Mubajjal, amma ina, Mubajjal ya kauce yayi waje abinsa. Kafin Daɗi yayi ƙoƙarin binsa tuni ya ja motarsa ya fice a gidan. Hajiya Babba ko suna ji amma ba su yi ƙoƙarin fitowa ba jin me yake faruwa ba, nan kowa yana ji da jikinsa. Waiwaye. Hamza Abubakar shine cikakken sunan Daɗi. Safarar doguwar mota yake, yana da kuɗi sosai don yana da dogayen motoci fiye da guda 100. Yana da mata biyu, Aisha ita ce matarsa ta farko, Hajiya Babba kenan. Tana da yara guda biyu. Hajiya Babba kenan tana da yara guda biyu. Hajiya Babba kenan tana da yara guda huɗu. Mubajjal shine babba, sai kuma Yasir, sai Yasmin, sai Salma. Ƙanwar Nusaiba, sai kuma Habiba ita ce Hajiya ƙarama. Yarinyar ta ɗaya, sai kuma Hajara wato mahaifiyar Daɗi, Hajiya Kaka kenan. Gidan Alhaji Hamza gida ne marar tarbiyya, gida ne da basu san mutuncin kansu ba. Sam kowa harkar gabansa yake, sai yaransu ne dai masu tarbiyya, su ma kuma ba iyayensu ba ne suka koya musu tarbiyyar ba. Yayansu ne Mubajjal. Yaro ne mai tarbiyya da sanin darajar ɗan adam. Hajiya sam bata nusar da iyalan gidan abu mai kyau, ita dai tana cikin su, in sun yi abu sai dai su zagi, in na dariya ne kuma haka za ta wuni tana abu ɗaya.
Shi ko Alhaji Hamza Allah ya ɗora masa dukkan dukan mata, ko kuma na ce ya ɗora wa kansa, babu ruwansa, abu kaɗan zaki ya fara jibgarki kamar ba gobe. Tun abin yana ba Mubajjal mamaki har ya dawo bashi haushi, dan shi a rayuwarsa ya tsani namiji mai dukan matarsa, balle kuma a ce mahaifiyarsa. Shi yasa ya bar ƙasar gaba ɗaya ya tafi karatu, sai da ya kammala sannan ya dawo gidan. A zatonsa abin zai sauya, faɗan iyayensa da kuma dukan mahaifiyarsa, amma ina, babu abin da ya canja, sai ma ƙaruwa. Nusaiba kuwa tun tana 'yar shekara 2 take fita shagon Sado, har yanzu da take shekara 5 bata daina ba, tun baya taɓa ta yanzu har ta kai yana shafa mata jiki ya bata abarsa ta sha. Kai, wannan gida dai babu tarbiyya a cikinsa, don kuwa rayuwarsa kowa rayuwarsa yake. Hajiya Babba ne dai take kwatantawa tana ba wa yaranta tarbiyya daidai gwargwado. Hajiya Karama kan ba a magana don ta tsani a mata faɗa akan ɗiyarta, tana da sakalta Nusaiba da ta sakalta Nusaiba sosai, don sai mu ce Allah ya shirya. Ci gaban labari. Satin Sultana 2 sannan aka sallame su don ta tsorata sosai, amma yanzu jiki ya warware. Nan suka haɗa kayan suka koma cikin gida. Tunda suka koma Sultana take makara a ɗaki, sam bata son hayaniya. Dan aikin da take fitowa ta taya Umma ma yanzu bata fitowa, saboda in ta fito Umma sai ta yi ta bata haƙuri. Ita kuwa sam yanzu bata son wannan maganar, saboda in ta tuna sai ta ji ta tsani duniyar ma. Shi yasa ta gwammace ta ƙarashe rayuwarta a ɗaki. Umma ta yi ta yi ta yi ta yi bin ta yi bin, amma sam Sultana ta ƙi ko zuwa Islamiyya ta daina. Ni ko na ce, oh, wannan wanne irin rayuwa ce haka? Gaskiya Sultana ina tausaya miki. Haka ta yi ta rayuwarta a ɗaki kusan wata 5, sai ta fito falo ta sha iska ta koma ta rame sosai, amma Umma sai ta yi mata kuka sannan ta amince za ta na fitowa. Yau Juma'a ne ta yi sha'awar fita waje tsawon wata 5 tun dawowarta daga asibiti. Tana sanye da wata atamfa wanda ta zauna mata a jiki pink colour, ta sanya hijabin ta fari, ta ɗauki ₦100 ta ce ma Umma bari na sayo awara, yau tana jin sha'awar sa. Umma cikin jin daɗi ta ce, ai hakan ya fi Sultana, hakan ki zama a gida kamar wata marar gata. Ita dai bata ce komai ba, ta yi waje abinta. Tafiya take yi cikin nutsuwa har ta isa bakin titi inda wata matashiyar budurwa take soya awara. Da Salama ta isa wajen, samarin da ke wajen babu wanda ya amsa sai mai suyan awarar ta miƙa ma ₦100 ta ce a bata na 100. Budurwar ta saka mata har da gyara. Sultana ta karɓa ta yi godiya ta juya ta tafi. Tana cikin tafiya ta ji an buga shewa ana faɗin kaga wawa. Tana ɗaga idanuwanta wani kyakkyawan saurayi ta gani ya faɗi. Jini yana ta fita a hancinsa. Nan ta ci karo da dutse kuma ta san ita yake kallo, shine mutane suke ta nuna sa suna masa dariya. Matashin saurayin nan ya miƙe ya kaɗe jikinsa tare da cewa a zuciyarsa, ba zan taɓa barin ki ki wuce ba sai na sanar da ke abin da yake raina. Yana ɗaga idanuwa ya kalle ta, nan ya ga hawaye fal cikin idanuwan Sultana. Kawai sai ya shige ya nufi gidansu. Yana shiga da sallamarsa ummansa da ke bakin ɗaki ta amsa masa tare da cewa, Salim ka shigo ne? Eh umma, ina kwana? Lafiya ƙalau, ya aiki? Aiki alhamdulillah. Sannan ya ce, ina Ummi? Tana cikin ɗaki. Ya shiga ya samu ƙanwarsa tana karatun wani novels. Ya ce, me kike karantawa? Ummi ta miƙe tare da cewa, wallahi yaya wani littafi ne, Sauyin Hali na Hafsat A Garkuwa, wallahi littafin da daɗi sosai. Ya zauna tare da cewa, oi aiko ni ma sai kin bani labari. Na ji nan ta fara bashi labarin littafin, amma sam hankalinsa baya gurinta, yana tuno da yarinyar da ya haɗu da ita a idanuwansa kawai yake hango ta. Ranar dai har yamma abin yana ta ƙara masa girma, har dare ya kasa bacci, ita kawai yake tunani. Haka rayuwa ta cigaba tafiya masa, kullum Sultana tana cikin ran Mujahid. Kusan wata ɗaya yanzu, amma kullum sai ya bi kan hanyar da suka haɗu wai ko zai ganta, amma sam baya ganin ta, ya shiga matuƙar damuwa. Sultana da sauri ta shige ta yi tafiyar ta gida don ta tausaya masa kuma ta tausaya wa kanta don gayen ya haɗu, amma ta san sam ba za ta same sa ba. Tunda ta shiga gida Umma ta ganta ba yanda ta fita ba, amma kawai ta share don ta san in har ta tambaye ta yanzu za ta saka mata kuka. Sultana ta ba wa Umma ta ɗauki awaran sannan ta shige ɗaki ta kasa cin awarar, kawai tunanin saurayin nan take wanda ya faɗi yake ta jini yake ta zuba a hancinsa garin kallonta. Haka dai ta wuni tana tausayinsa. Haka rayuwa ya cigaba da tafiya. Sultana ta ware ta cigaba da rayuwarta kamar da. Yau Umma ta aike ta wani shago a can bakin titi, ta fita tana isa ta yi sallama bakin shagon. Mujahid da ke zaune a wajen sai da mansa da sauri ya ɗaga kansa domin ya gane muryarta sosai. Ai kuwa ita ya gani tana kallon sa. Wani kyau ya ga ta ƙara, hakan ya sa kyawunta ya sake ruɗa shi. Dan Sultana akwai kyau, wani farin ciki ya ji zuciyarsa. Nan ya ce yau kan ba zai taɓa bari ta wuce ba sai ya sanar da ita abin da yake cikin ransa. Sultana ta gane shi ita ma don ta gansa ta ji daɗi sosai. Haka ta yi ta sayayyarta ta fara tafiya har ta ɗan yi nisa sai ta ji sallamarsa. Ta amsa ta gyara tsayuwarta suka gaisa.
Ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri na tsaida ki akan hanya." Ta ce, "Babu komai." Ya ce, "Na san za ki iya gane ni. Tsawon wata ɗaya kenan ina neman ki, amma Allah bai haɗa mu ba sai yau." Ta ce, "Eh, na gane ka, alhamdulillah. To ba komai ba ne yasa na zo wajen ki illa so da ƙauna." Nan ya ce mata abin da ke ransa. Nan Sultana ta ce san bata san zance ba, hasali ma ta ce masa ita ba soyayya, ita ba ta soyayya. Ya shiga damuwa sosai, sai da yayi ta roƙonta ta ji tausayinsa matuƙa. Sannan ta ce, "Na amince, amma ina da wani sirri. Na san in ka san sirrin, maimakon ƙaunar da kake mini, ƙiyayya zaka nuna min. Labari na akwai muni, na san in ka ji zaka ƙyale ni. Ni dama mutuwa ta ɗauke ni na wayi gari a cikin makara, na ansa kiran ilahi da zai fi mun komai. Amma yanzu zan sanar da kai duk abin da ka yanke shi kenan, duk da na san ma abin da zaka yanke kai ma guduwa zaka yi kamar sauran." Nan ta fara da cewa Hajiya Kaka tana zaune tana zuba kuka wiwi wiwi dan marin ya shige ta. Sai ta ce, "Wallahi Hamza sai na ci ubanku duka, musamman ma ka, tunda har ka haifi mai kwaɗa min mari haka Allah kuwa har ka haifi mai kwaɗa min mari, Allah kuwa sai kun ci gidanku. Shi kuwa wancan sheɗanin yaron sai dai ba zai dawo gidan nan ba, amma wallahi sai ya kwashi kashinsa a hannu." Dadi ya ce, "Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri, kar ki bar ni da shi." "To ba dole na yi haƙuri ba tunda ya riga ya mazga min mari haka kuma haka, amma wallahi sai ya ci ƙwal ubansa da wacce ta goya masa baya duka." Ya ce, "Eh, na ji, amma ki yi haƙuri, bari na duba sa." Daga haka yayi waje, ita ko take shafa fuskar ta. Nusaiba ta ce, "Hajiya Kaka, au ba halin dariya." Nufin ta Hajiya Kaka ta yi yau ba halin ta yi dariya kenan. Hajiya Kaka ta zo zaburo ta yi kanta, aiko Nusaiba tana ganin haka ta arta ta yi shagon Sado. Sado yana ganin ta yayi wani irin shu'umin murmushi, ya ce, "Yau kam fa an kai ni bango, yau kam sai na sha zumar yarinyar nan." Nusaiba ta katse masa maganarsa ta hayewa cinyarsa. Nan yayi wani ajiyar zuciya tare da ɗaga ta suka shiga shagon. Nan ya cire mata guntun wandon da ke jikinta, ya cire ayabarsa, ya fara saitawa a headquarter ta.